Mazhabar shi ma tafi kowace mazhaba hadisai. Dukkanin hukunce-hukuncensu agalabi cikin hadisai ne. Ba wai ina tallata muku mazhabar ba ne, bal ina cewa a cikin su huɗu tashi tafi kusa da hadisai. Shi yasa mujaddadan sunna daga mazhabar ake samun su. Kuma assalamu rahmatullah. Agalabin mujaddadan sunna daga mazhabar Ahmad ake samun su. Yanzu in ka ɗauki su Ibn Taymiyya, su Ibn al-Qayyim, ba mujaddadan sunna ba ne? Shi kanshi Ahmad bin Hanbal ɗin ba mujaddadin sunna ba ne? Ka gangaro su Muhammad bin Abdul Wahhab ba mujaddadin sunna ba ne? Kama zo na wannan zamanin, ka ɗauki irin su Bin Baz, su Bin Uthaymin, su Fauzan, duk mujaddadan sunna ne, dukkanin su yan masabar Ahmad ne. Kaga an fi samun yawan mujaddadai a ciki saboda hadisan. To amma wani a unguwan nan ce min yayi fuskata da tashi. A lokacin yana kamar malam nan wurin ɗan ƙaramin shekaru, shekara 20 haka. Don haka kaina ya fi hayaƙi. Na ce ni na bar koma wace masaba, masabar Ahmad na ɗauka, ita ce masabata, kuma littafan fiƙihunsu shi nake koya. Haka zan zo nan da shi mu yi karatu nan masallaci cikin kwana karanta na wata masaba, ni kuma in zo in yi ta na Ahmad bin Hanbal. Sai shi bai mai daɗi ba, sai yake cewa in kana son tsira ka dawo malikiya. Duk mai son tsira ya dawo malikiya, abin da ya ce kenan. A dawo malikiya. Na ce saboda me? Ya ce wai don tafi security. Kalman da ya faɗa kenan, tafi security. Domin ko Nasiruddin Albani ma da yake so ya yi ma musulunci ta'adi bai iya yi ba a masabarsu ta Abu Hanifa a wancan lokacin, masabar iyayen shi, sai da ya bar masabar ya dawo masabar nan ta Ahmad bin Hanbal kafin ya iya ma musulunci ta'adi, saboda ba ta da security. Miskin, Allahul musta'an. Allah ya shirye shi, ya shirye mu gaba ɗaya. Wai hadisai shine rashin security. An baka dama ka yi aiki da hadisi in ya inganta, rashin security ne. A'a, sai an bi shi ta wasu ka'idoji tukunna. Ala ayyi halin, duniya ta shaida hadisi shine yake fitar da mutane daga gaddama, shine yake kusantar da mutane ga Annabi sallama, shi yake daidai akan fitaran da aka halicce mu, shine dai daidai, amma ara'u ba daidai ba ne. To ala ayyi halin, wannan ƙa'ida da Ahmad bin Hanbal yake faɗi, ya ce duk saɓanin nan da za ga ana saɓa ma sunna saboda ƙillatu ma'arifatihim ne, ƙarancin sanin su ga hadisan Annabi sallama shine kawai. Wa qillatu ma'rifatihim bi sahihiha min saqimiha, da ƙarancin sanin su wurin rabe wannan ingantacce ne ko wannan raunanan hadisi ne mai rauni. To wannan shi yake haifar da haka, in ji Ahmad bin Hanbal. Akhrajahu al-Khatib a cikin dai al-Faqih wal Mutafaqqih, a nan ya fitar da wannan. Wa qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah: ala kulli muslimin an yanzura fi ma amara Allah bihi wa rasuluhu fa yaf'aluhu. Kowane musulmi wajibi ya duba menene Allah ya umarce shi da shi, me manzon Allah ya umarce shi da shi, ya aikata. Haka ake so kowane musulmi ka duba menene aya ta ce kai kai, me hadisi ya ce kai kai. Al'aslu fil amri wannan ya dullu ala wujub, dole ne ka tafi akai. Wa ma naha Allahu anhu wa rasuluhu fayatrukuhu. Ibn Taymiyyah ya ce abin da Allah ya hana, manzon Allah ya hana kuma ya bashi. Hadha huwa tariqullahi wa sabiluhu wa dinuhu as-sirat al-mustaqim. صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الله كسام dace da ita. Yace wannan ita ce hanya ta Allah, tafarkin Allah kenan, kuma addini kenan wanda yake na siratal mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya, irin hanyar da Allah ya yi ni'ima akan wanda suke kanta, irin ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. To me kake nema bayan wannan hanya? Wannan ita ce hanyar da kowa ke nema ai. Ga ta nan ta bayyana, bin hadisai da umarnin Allah kai tsaye. Amma ka ce a'a, ba za ka ɗauka ba sai wane ya yadda tukun. Wannan addini ne na takalidanci. To sai malam ya ce, faman da'a ila ilmi duna al'amal al-ma'mur bihi kana mudillan. Duk wanda ya kira zuwa ga ilimi amma banda aiki, kira zuwa ga ilimi banda aiki, to wanda aka yi umarni da shi a shari'a, to ya zamo ɓatacce, ya zamo ɓatacce. Kamar yadda wani yanzu ya fito ɓaro-ɓaro ya ce ba a yin karatu da tatbiki, in kai za ka raba kan musulmi. Raba kan musulmi wajibi ne, don haka duk abin da zai hana wajibi an hana shi, bi ma'ana an hana ɗabbaka karatu. Haɗa kan musulmi, haɗa kan musulmi wajibi ne. Duk abin da zai hana wannan wajibin to an hana shi. To ɗabbaka karatu yanzu yana raba kan musulmi, tunda yana rabawa to a daina wannan ɗabbaka karatun nan domin illan haɗa kan musulmi. To kaga wannan kira ne ɓatacce, kuma aka so a kawo maka mutashabihai da tawile-tawile domin abin nan isar da saƙonsu, kamar yadda muka ji salaf na faɗi, duk wani ɗan bid'a ko ɗan son zuciya bai da dalili sai daga mutashabihai, ya ta ruɗa ku. Wa adallu minhuma, to ga wanda ya fi su ɓata, man salaka fil ilmi tariqa ahli al bid'i. An tsallake wani abu. Faman da'a ila ilmi, haka yake, faman da'a ila ilmi duna al-amal al-ma'mur bihi kana mudillan, wa man da'a ila al-amali duna al-ilmi kana mudillan. Tare suke, wanda ya kira zuwa ga ilimi ba aiki batacce ne, wanda ya kira zuwa ga aiki ba ilimi shi ma batacce ne. To wanda ya fi su bata su biyun nan shine man salaka fil ilmi tariqa ahli al-bid'i fayattabi umuran tukhalifu al-kitabi was sunnati yazunnuha uluman wa hiya jahalat. Wanda ya fi su bata shine wannan fa duka Ibn Taymiyya yake wannan magana har nan din. Ibn Taymiyya ya ce to wanda ma ya fi biyun nan bata shine wanda ya shiga hanyar ilimi. Mu kula da kyau domin dukkan mu ɗalibai ne da muka kutso hanyar ilimi yanzu. To ka shiga hanyar ilimi amma kuma tariqa ahlul bid'i, sai ka kuskura hanya ka je ka fada hannun yan bid'a. Hanyar yan bid'a wanda za su kawo maka wasu ka'idoji, Allah bai sama bai ƙasa, bai kudu bai arewa bai gabas bai yamma, kuma ma bai cikin duniya bai wajen duniya. Yanzu wannan ka'idar da mu'tazilawa suka kawo, me ma'anan shi? Babu Allah mana. Ta'atili cikakke kenan, an kore shi kenan da wannan ka'idar. Da ita za a ce maka ka yi imani da sunayen Allah da siffofi akan wannan ka'idar, ya za a yi? Shi yasa dole sai an kokkore su, an kokkore su kafin su iya zaunar da ka'idar. Ka'idar ce suke so ta zauna, ba nassoshin ba. To shine Ibn Taymiyya yake cewa mutum sai ya bi umuran tukhaliful kitabi was sunna, sai ya bi waɗansu al'amura wanda suke suna saba ma alƙur'ani da sunna, saboda ya yarda da wannan ka'idar tun farko. Ya zunnu ha uluman, shi a zaton shi ilimi ya tara, ilimi ne mai yawa, saboda ai kaza kaza, to in kaza kaza, to ai ka'ida na cewa kaza. Akwai wanda ya ce mini, na sha baku wannan labarin, Allah yana ina? Na ce yana sama. Ya ce in yana sama bai ƙasa kenan. Na ce yana ƙasa, yana da ilimin shi a ƙasa. Ya ce ba ilimin Allah nake tambayanka ba, shi yana tambaya na ne wai akan Allah, shi akan kanshi. Sai yake cewa yanzu zai bani nashi ƙa'ida kenan, domin wani tsoho ne mai shekaru.
Na gaya muku har tafsirin shi ake sa a wani rediyo da azumi ƙarfe 5 ko? Wanda yake da haɗari, yake da haɗari. Ya ce Allah yana ko'ina, yana nan, yana sama, yana ƙasa, yana cikin jikinka, yana inda muke zaune a tabarma. Hotuna ne na shaihunansu duk a falon nan. Ya ce duk yana cikin nan. Na gaya muku a wannan shekarun nawa ina da kutsawa da yawa akan al'amura. To mun na je mun ja ne akan wata ƙadiyya ta maganar Rabi'atul Adawiyya. Na sha baku labarin ma dai. To a taƙaice sai yake cewa to yana cikin jikina, yana cikin jikin shi. To ina mu muke? Ku lura da waɗannan ka'idoji. Ina mu muke? Sai na ce ga mu a duniya. Sai ce ba duniya ko lahira ko ina ba, tun da Allah na cikin jikinka, kai kana ina? Kuma ya kawo wata ka'ida ya ce ba zai yiwu a haɗa Allah da wani ba ai. Kaga wannan duk falsafa ce, su kuma suna zaton shi ilimi ne mai zurfi. A taƙaice dai ya kora Allah wal iyazu billah. Ba ya kora Allah ba, to zan ce ya tabbatar da aƙidar hululiyya, cewa mu da ni da shi da ku duk ba mu, ba mu, Allah ne a wurin. Eh, Allah ne kawai. Don haka shi kaɗai ne a duniya yake rayuwa. To wa zai ƙona? Kaga dole sai ya fara tunanin ba wuta ba aljanna. Allah zai ƙona kanshi ne? Sai na ce da wannan abin naka, to yanzu in mun ga alade a bola yana cin ƙazanta, waye shi za mu ce? Sai ce yanzu ka dawo kana magana ne, kana tambaya na akan shari'a, ni kuma ina maka magana ne akan haƙiƙa. Kalman da ya faɗa mini kenan. To summa ja'alnaka ala shari'atin ko ala haqiqatin min al'amri fattabi'aha. To aka ce an sanya ka akan shari'a ne, kuma aka umarci annabi cewa fattabi'aha, ka bi wannan shari'a. Annabin mu ma umarce shi da bin shari'a. Ku asuwa ne da za ku ce ba ku bin shari'a sai haƙiƙa? In kun kula, addinin mababbanta juna ne, amma sun haɗu a suna ɗaya, amma addinan mababbanta ne. Mu matsalan da ake gani na wa'azinmu shine mu ba mu haɗewa da maɓannata, muna rabewa. An tambayi Fauzan al-Fauzan, salafiyun suna rabewa, da'awa ta salafiya tufarriq. Yace na'am tufarriq, wal islamu yufarriq. Wannan ka'ida ce, sai dole ne wannan mana. Haka musulunci yake rabewa. Kowa yana karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake wa'azi, ya rabe tsakanin ɗa da uba, amma ba za mu ce ɗa da uba ba, tsakanin na ƙwarai da na banza. In ɗan ne na ƙwarai, tsakanin ɗa salihi da uba fajiri, kamar yadda ya faru da annabin Allah Ibrahim, jarabawa gare shi. Mata da miji, in mijin ne mutumin, in matar ce ta ƙwarai, sai mu ce tsakanin mata saliha da miji fasiki ko fajiri. Ba wai tsakanin mutane ne biyu na ƙwarai kawai ya raba su ba, a'a, na ƙwarai haɗe su yake wuri guda, kamar yadda ya haɗe na Madina da Makka suka zamo tamkar 'yan uwan juna na jini. Don haka shi haɗa kai yake yi, amma tsakanin mutane da suke gida iri ɗaya, sai kun fara zamowa na ƙwarai kafin ku gane wannan sirrin. Amma in dai mutum yana shan giya, kai kuma kana wa'azin a daina shan giya, sai ya ce kana tozarta ni, ‘ya'yana su daina harka da naka, kai mutumin banza ne, kana shiga haƙƙin mutane, baka kyautata ma maƙwabta, baka kaza, duka saboda ka ƙaurace mai dan giyan da yake sha. Ai ba zai yiwu ba a ce tsakanin alƙalai da ɓarayin gari an haɗa kai, sai in alƙalan banza ne.
Amma alƙalai na ƙwarai da suke.